Pastor Azama Azama, kai, ni abin da ke bani mamaki da ku, tun da na fara muku tambaya har yau ɗin nan da muke da ku, babu wata ansa kwara ɗaya da kuka ɗauko ko kanikanci ku yi mata ku gyara, sai dai ku kamo can gefe, ku kamo can gefe, ku kamo can gefe. Kamar yadda nake ɗauko bidiyon ku in kun yi in kafe, na sha faɗa, ku kafe bidiyo na from A to Z ina bayani, kuna yayyankawa, kuna faɗin nan gurin ƙarya ne, kaza yake nufi, kaza yake nufi, haka nake muku. Amma ni mamaki sai ku ɗan tsungulo wani abu sai ku yi magana. To abin da yasa zan yi wannan magana, ina kira ga yan uwanmu, abokan tattaunawar mu, ba ƙiyayya ce tsakaninmu da ku ba Kiristoci. Mu dai abin da muke magana, ya za a yi mu gaya wa kanmu gaskiya. Pastor Azaman Azaman a doka da ƙa'ida ta Kiristanci ya yi ridda a Kiristanci.
Bayan haka sai aka, bayan na yi shekara ɗaya wurin, sai aka ce zan tafi diploma na Bible school kenan. Sai aka ɗauke ni aka kai ni Christian Faith Ministry.
Again.
Aka kai ni wurin. To da na tafi wurin, bayan na wata 2 ne ko 3 haka, sai aka min operation.
Operation.
Dan ina yawan ciwon ciki da na je wurin. Sai aka min operation na appendix. To da aka min operation na appendix, sai da kamar sati 2 zuwa 3 hakan nan, sai na ji ina so in kira mama na a waya. Sai na je wurin malami na akan cewa ina son kira pastor da ya kawo ni, dan bana so in zauna makaranta in yi jinya, ina so in tafi gida. Sai ya ce min to shikenan, ki kira shi. Da na kira shi a waya muka gaisa, na kira mama na kenan directly. Da ina ɗauka wayan sai na kira mama na, don akwai layin ta a kaina. To da na kira ta ba waya ne, sai na ce mata ni ne. Ta ce min waye? Sai na ce mata Aisha na. Kina da rai? Na ce mata eh, ina da rai har yanzu. Ta ce min kina so ki kashe ni kin bar ni haka ne kadai ina zaune? Kin san ke kadai ne macen da nake da shi babba yanzu a wurina. Na ce mata eh, ki haƙuri, ni ma zan zo. Sai ta ce min to shikenan, kina ina ne? Ban gaya mata gaskiya inda nake ba. Na ce mata ni dai ina Jos, amma ban san inda nake ba, kawai inda na gaya abin da na gaya mata. Sai ta ce min kina so ki dawo? Na ce mata eh. Ta ce min to ki tura min account number, zan tura miki kuɗin mota. Na tura mata account number na malamin mu akan cewa pastor na yana so ya tura min kuɗin mota in je na tasha an hau. To da aka tura min kuɗin mota, sai shi pastor, wannan malamin makarantar mu, ya kai ni tasha. Da ya kai ni tasha a matsayin shi ne zan tafi Bauchi kenan wurin pastor na. To daga wurin sai mama na, yaya na babba na Lagos sun suka yi magana da direba akan cewa Maiduguri za a kawo ni ba Jos ba. Sai aka Eh, ba Bauchi ba kai.
Ba Bauchi ba.
Sai aka ɗauke ni aka kawo ni Maiduguri.
Tana faɗa wa mutane a ɗauke ni mana a kai ni coci. Ni ina kwance ina da shekara 53.
A cikin musulunci.
A cikin musulunci. Me na gani?
Amma take cewa wai a kai ki coci.
Me na gani? Me na gani? Me na gani a kafirci? Me na gani yanzu? Lahira nake nema ko duniya nake nema?
Lahira ke nema, ƙwarai kuwa.
Eh, me nake nema? Me ya rage min?
Babu.
Me ban ci ba? Me ban sha ba?
Babu.
Eh?
Babu wallahi.
Amma wannan malamin da wannan matan sun cuce ni har abada. Duk abin da aka yi musu sun cuce ni.
Allah zai tsaya miki.
Azumi, azumi, azumi da sallah.
Duka ba ta yi ba shekara nawa?
Shekara 2 da rabi. Sun cuce ni. Yarinyar nan lokacin kama, Allah ya ji kan rai Malam Muhammad Yusuf, watan ta 3 a duniya na ajiye ta a cikin bas. Muka zo headquarter.
Wata 3 a duniya.
Watan ta a duniya, ka buga min lissafi. ‘Ya'yana Allah ya yi su masu garin jiki, masu girma ne, amma babu shekaru.
Wallahi wa inna ilaihi.
Ku buga lissafi zuwa wa yau nawa shekarun yarinyar nan? Ta kai wanda za ta ce za ta canja addini wanda wani zai biyo mata baya?
Ba ta kai ba.
Ba ta kai ba.
Ba ta kai ba. Ba ta kai ba.
Eh?
Yanzu tana ra'ayin iyayenta.
Yarinya ku ɗauke ta, ku ɗauke ta. Ni da ka ganni a Jos na girma, a Rukba Junction, har yau wanda ya girmar da ni yana nan, ya Allah ya masa rasuwa, amma akwai main house gidan da na girma yana nan. Ko ba haka ba ne? Ni tun a shekara 2 ya ɗauke ni, ubana ya rasu, ubana soja ne, ya rasu a gidan soja, ni kaɗai ya haife ni. Ni kaɗai babana ya haife ni, ya rasu ya bar ni, ya bar wa ɗan uwansa amana. Ɗan uwansa ma ƴaƴan baffani ne, shi bai da wanda suka fita ciki ɗaya. Ya ɗauke ni ya riƙe ni amana Allah har ya aurar da ni. Yau baya raye, ‘ya'yansa su ne nawa.
Su ne.
Ni ne nasu, tunda ya bar musu amana. To ta nan ne hannu da Aisha za ta dawo, ta hannunsu ta dawo.
Sarki.
Su suka ba da kuɗin mota, duk naira bani da shi, bana ɗagawa ballin abin nan.
Allah sarki.
Su suka biya kuɗin mota, suka sako ta, suka kawo ta.
Ta dawo Maiduguri.
Ta dawo Maiduguri. Bayan da za ta dawo ma ta kira ta Azare ita Aisha, ta ce mata ni fa gidanmu zan dawo malami.
Lami ta kashe mata waya. Sai daga baya ta kira, ta ce mata in Lami ta ce mata in zaki dawo, in dai gidanku ne, kar ki kuskura ki haɗa ni da mamanki, saboda muna mutunci da mamanki. Duk abin da muka yi, kar ki kuskura ki gaya mamanki, ki gaya mamanki mu da ke.
Ta mai da ita Kiristan ƙarfi da kuma kar ta gaya miki.
Eh, to ni fa har yanzu ni da Lami wannan fa, duk yanayin da yarinya na fa, har in koma ga Allah, duk abin da ya samu yarinya na fa, Lami wannan kai.
Hukuma ma za ta shiga tsakaninku, mama, kar.
Wannan yarinya ba ta yi kyau da addinin Musulunci ba.
Sai dai addinin Kirista.
Sai dai addinin Kristan abin da ta ce. To me uwarta? Ni da kaina da kake gani na, iyaye na Kristan ne, amma ni da ubana ya rasu ya bar ni ina shekara 2, wanda ya riƙe ni, ya raye ni, ya yi mun kome, Alhaji Abdullahi. Ni da sunansa nake amfani, Hafiza Abdullahi nake amfani da shi. Ban taba zuwa church da wayo na da ilimi na, ban san an je da ciki na da ni ina jinjiri ba. Ni ban san komai a gabe da church ba, ban sani ba.
A musulma kika tashi?
Ni a Musulunci na na tashi. To me zai haɗa ni da shi? Amma abin da iyayena suke so, addini ya faɗa, zan yi musu, amma abin da zai saba addini na, ba zan yi ba, ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
Amma wannan ta cuce ni. Jama'a, ku taimake ni.
Za a taimake ki insha Allah.
Ku taimake ni. Gashi dubi yanda na zama. Wallahi ko yanzu in ka je bakin Premier ka tambayi waye Zoli, Zoli zai gaya maka. Lokacin ba canji a gari, wallahi shi yake canja mini farin kuɗi 800,000. Ka tambayi Zoli, ka ce waye maman Awwalu, dan da ban sani ba zai zo gida ne ya ci ya sha. Yau ni yanzu abin da zan ci sai ya gagare ni.
Ya billahi.
Eh? Yau in zauna kai.
Yanzu ita yarinya za ta iya ba mu bayanin abin da ta gani?
Za ta faɗa.